Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 35 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. A daren ranar Abu Turab ya ishi Nur, lallai sai ta faɗi sunan da take so a sawan babies ɗin. Ta ce ita bata sani ba. Ya langwabar da kai ya ce, "Kina nufin ba ki da wani suna da kike so a sa musu a ranki?" Nan ma ta girgiza masa kai, murmushi ya ce, "To shi kenan." Gun maminsa ya tafi ya yi shawara da ita sunan da yake son a raɗa ma babies ɗin. Ta ce Allah ya raya su, amma ya samu abbansa dai tukunna. Ko da ya sanar da abbansa zai masa takwara, girgiza kai ya ce, "A'a, na yafe." Abu Turab ya yi shiru yana kallonsa. Can Abba ya ce, "Eh, saboda mahaifinta hakan ba zai yiwu ba, ka raɗa musu wani sunan daban. Nan gaba ai kaga sai ka sa sunan nawa." Daga haka Abba ya miƙe ya ɗau wayarsa da ke ringing ya nufi ƙofa. Abu Turab bai iya ya ce komai ba, don shi ma da farko ya yi wannan tunanin bai mata adalci ba idan ya sa sunan nasa mahaifin. An dan sai an kuma san dai ba zai iya sa wa ɗansa suna David ba. Washegari ya kama Friday aka raɗa wa twins ɗin sunansu. Hassan ya ci sunan Ahmad ɗan gidan Umma. Hussein kuma aka raɗa masa sunan Abubakar Sadiq, ya ci sunan Sadiq. Don waɗannan mutanen ne Abu Turab bai jin zai iya mancewa da su a rayuwa. Duk da ba wai Ahmad ya ba wata rawa Ahmad ya taka ba ne, amma tun da har shi ma ya kuma haɗa sa da Nur ɗinsa, ba zai mance da shi ba. Wannan suna dai ya samu halartar mutane da dama, har da abokan Kanal su ma sun zo wannan suna. Har hakan ya dinga ba Hajiya Mariya da Mami mamaki. Idan ka ga Nur a wannan ranar sai ka yi zaton amarya ce tsabar kyau da haɗuwar da ta yi. Sosai Mami suka kashe kuɗi a gun ganin sun fito da ita. Irin yadda mutane daga nesa da kusa suka dinga zuwa gidan Kanal babu makatsinke, abin ba a magana. Da gani ka san Abu Turab ba ƙaramin ɗan gata ba ne, ko daga kamar cimar da aka yi dinga dafawa a wajen sunan. Ni kam na ce, to an gaya muku baban nawa na wasa ne? Ko kun gan shi a banza? Nur kuwa duk wannan bidirin da ake ta yi ba ta walwala. Da ta tuna Anti Maryam da yaranta kaɗai ne nata a gidan, sai hawaye ya cika idonta. Ko ba a faɗi ma Anti Maryam ba, ta san me ke damun 'yar tata. Ita ma duk sai ta ji wani iri a jikinta. A can gidan Mr. David kuwa, yau kwana 2 kenan Raquel take ta fama da ciwon kan da take, sai gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Idan ta fara shi duk asibitin da za su babu sauƙi, sai don kansa yake tafiya. Da yake ta kwana 2 ba ta yin ciwon, sai take jin sa kamar sabo. Abincin da mai aikin gidan ta girka Mr. David ya kai mata har ɗaki. Tana durƙushe a bakin gado, Bible a kusa da ita. Ta rataye sarƙarta a wuya, ya ajiye zai fita. Cikin sanyin murya ta ce, "Yanzu da Samantha tana kusa da ni, ciwon nan ba zai kaɗa ni haka ba. Wai sai yaushe ne ‘yata za ta dawo gare ni? Yaushe ne wannan ranar da zan ga Samantha za ta zo?" Tana magana ne cike da tausayi, idonta cike da ƙwalla. Ya dawo ɗakin ya zauna jin tausayin matar tashi. Gilas ɗin idonsa ya cire ya ce, "Ke Raquel, faɗanki ya fi ƙarfinki. Na san Samantha na son zuwa gunki, amma tana tsoro." Kallonsa take ta ce, "Ya ba za ta ji tsoro ba bayan ta cuce ni? Haka kawai ta mayar da ni kamar wata bara ta ƙarfi da yaji, ‘yar bara kamar ta ƙarfi da yaji, kamar ban taɓa haihuwa ba. Yanzu sai dai in ga wasu da ‘ya'ya ni ba ni da ita. Ta fifita namiji a kaina." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka sosai. Shiru ya yana kallon ta, can ya ce, "Yanzu da za ki ga Samantha tsakaninki da Allah, ya za ki yi da ita, Raquel?" Miƙewa ta tana share hawayen idonta ta ce, "Ai na sani, na sani dama David ka san inda Samantha take, shi ya sa baka damu ba. Na san kai da wannan ƙanwar taka kun san komai, kun san inda ‘yata take, manufarta kawai ku munafunta ta kawai kuke yi." Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Me na yi muku David da za ku bar ni da kaɗaicin ‘yata haka? Ita ma fa Maryam uwa ce, idan har ta yi ma.
Idan ta yi mata haka ba za ta ji daɗi ba. Tsawon lokacin nan kun san inda 'yata take, amma kun bar ni a cikin duhu kawai ina yawon neman ta a duniya. Wane irin abu ne muku da na cancanci wannan hukunci? Girgiza kai ya ce, "Haukanki ne ya fi ƙarfinki. Shi ya sa gaba ɗaya kika sa damuwa. Ya nuna miki, shi ya sa kuma ba wanda zai nuna miki inda take. Ina ce kwanaki cewa kika kashe ta za ki yi da za ta shigo hannunki. To ko na san inda 'yata take, wannan furucin naki ya sa ba zan fito na gaya miki ba." A fusace ta ce, "Kai baka san barazana ba David. Ta yaya 'yata kaza ce ita da zan kashe ta? Ko wani ya ɗau min cikinta ya yi wahala ya haifar min ita da har zan kashe ta?" Ya ce, "Da hakan ya fiye miki. Samantha tana nan lafiya kuma ita ma tana kewarki tare da tagwayenta maza." Riƙo shi ta yi a rikice ta ce, "A ina take, David?" Ya ce, "Tana nan lafiya dai." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Amma kuma ba zan ji inda take ba ko? Saboda ni ba zuciya a cikin ƙirjina, saboda ba ni na haife ta ba ko?" Zaunar da ita ya yi a gefen gado ya ce, "Ki yi min alƙawari cewa ba za ki yi wani hauka ba idan na gaya miki inda Samantha take. Ki yi min alƙawarin ba za ki yi abin da bai dace ba a can." Share hawayen idonta ta yi ta shiga yi da sauri ta ce, "Na ji, David." Ya ce, "A'a, ba kin ji ba, cewa na ki yi min alƙawari." Ta ce, "Na yi alƙawari." Ya ce, "To good, ki ci abinci sai ki shirya in kai ki inda take." Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Ni na ƙoshi kuma a shirye nake, ɗankwali kawai zan je in ɗaura." Duk yanda ya so ta ci abincin ƙin ci ta yi. Ya ce to ta jira idan da magariba ta yi. Ana idarwa kuwa suka bar gidan. Da motarsa suka taho gidan su Abu Turab. Kallon gidan kawai take yi mamaki a cikin kanta. Ya ce, "Kin dai yi alƙawari, Raquel." Daga haka ya fito ta bi bayan shi. Da sauri namban Maryam ya kira ya ce mata yana waje ta fito. Ba a ɗau lokaci ba sai ga ta ta fito. Ba ƙaramin kiɗimewa ta yi ba ganin Raquel. Ita ko tana nan a tsaye, idon nan nata cike da hawaye. Maryam ta kasa cewa komai, duk jikinta ya yi sanyi. Mr. David ya ce, "Ki shiga da ita ciki ta ga Samantha." A hankali ta ce, "To." Daga haka ta shiga ciki, Raquel ta bi bayanta. Mr. David ya koma cikin motarsa. Suna shigowa falon Hajiya Mariya da ke gyare-gyare ta dinga kallon su. Kuma ko ba a gaya mata ba ta san wace ce don ta taɓa ganin ta. Zaunawa Raquel ta yi tana ƙarewa falon kallo. Anti Maryam na kallon Hajiya Mariya ta ce, "Hajiya, mahaifiyar Sama kenan." Hajiya Mariya ta yi ƙarfin halin ce mata sannu da zuwa. Anti Maryam kuma ta wuce sama. Abu Turab ne ya shigo falon tare da Sadiq. Tsaya ya yi a tsaye yana kallon Raquel da mamaki. Ita ko kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Sadiq kansa da ya yi jim ganinta. Da ƙyar Abu Turab ya ƙarasa falon ya zauna ya ce, "Ina yini?" Ba ta kalle shi ba, ba tare da ta amsa gaisuwarsa ba ya kalli Sadiq da ya wuce sama abinsa. Can ya miƙe ya bi bayansa. Nur da har ta fara baccin gajiya ta saka hijab suka fito tare da Anti Maryam. Ta ɗau Ahmad, Ilham kuma ta ɗau Abubakar. Ba ta san dai da wanda za su gaisa ba, amma ta fara gajiya da fitowa. A korido suka haɗu da Abu Turab, ya gaida Anti Maryam ta yi masa sannu da zuwa. Kallon Nur da ta ƙi ɗago kanta ya yi. Sai ma wucewa gaba da ta yi ta bar sa a wajen. Anti Maryam ta ce, "Ka gaida ita? Ina nufin momin Samantha." Abu Turab ya gyaɗa kai ya ce, "Na gaishe ta amma kuma bata ce min komai ba. Gaba ɗaya juya baya ta yi." Nur da har ta sauka ƙasa, a hankali Nur ke tafiya tana kallon wacce ke zaune a kan kujera. Haka kawai gabanta ya shiga faɗuwa sosai. Can ta ɗaga kai ta kalli Hajiya Mariya da ke tsaye a falon. Sunkuyar da kai ta yi ta ƙaraso cikin falon. Kasa motsi ta yi a inda take a tsaye. Bayan sun yi ido huɗu da mom ɗinta, ta rufe bakinta kar ta saki ihun da ke shirin fitowa a bakinta. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta, ta ƙarasa da gudu ta faɗa jikinta ta rungume ta ta fashe da kuka. Sosai cikin rawar murya ta ce, "Mommy." Raquel da ke mata wani kallo ta tura ta gefe ta ce, "Ja can munafuka, duk tsawon lokacin nan baki san inda nake ba. Shi ne yanzu za ki fashe da kukan munafunci. Ni kika so kashewa ko? To God of Abraham ya fi ki, ina nan ban mutu ba." Sai kuma ta fashe da kuka sosai ta ce, "Yanzu Rebecca, namiji kika zaɓa a kaina ko? Kika ɗau namiji uba saboda hankalinki ragagge ne ko Samantha?" Nur ta kuma fashewa da kuka sosai ta ce, "Forgive me mom, don Allah ki yafe min." Buga bakinta ta yi ta ce, "Ki min shiru. In kin ga na yafe miki, To Jesus ne ya yafe miki, don ba ni kaɗai kika yaudara ba har da shi. Anti Maryam da ke tsaye a kansu dai bata ce komai ba, a hankali ta jiye mata Ahmad da ke hannunta a cinyarta. Rakel ta haɗiye sauran fitinar da ke shirin fitowa a bakinta tana kallon yaron. Ilham ma da ke tsaye a gefe sai kallon ikon Allah take, ta ƙaraso ta ajiye mata Abubakar shi ma a jikinta. Rakel dai sai kallon kyawawan yaran take, tuni dama Maryam ta bar falon sai Hajiya Mariya da ke tsaye da Ilham. Can Rakel ta goge hawayenta idonta ta ce, "Eh to, da yake duk abin da Jehovah ya rubuta sai ya faru, wannan abin da ya same ni rubutacce ne, kuma ni na gode ma da Allah ya sa na iya jure wannan baƙar ƙaddarar tawa." Ɗaukar Ahmad ta yi ta rufe ido ta ce, "You are blessed in Jesus name." Hajiya Mariya ta yi waje da ido, haka ma Ilham ta ajiye yaron ta ɗau ɗan uwansa shi ma ta faɗa masa haka, sannan ta fara masa addu'a idonta a rufe. Daidai shigowar Kanal falon, tsaye yana kallon su, can ya murmushi yana gyaɗa kai ya wuce sama. Ita dai Nur tana nan zaune a gefe ta kasa ɗago kanta. Rakel ta yi addu'a mai isarta, ta ƙare addu'ar da cewa duka jinin Jesus yana tare da ku 'yan yara. Sannan ta buɗe ido ta haɗe rai ta ce, "Tashi ɗauko min kayan su mu wuce gida." Kallonta kawai Nur take, ta kasa cewa komai. Can ta juya a hankali ta kalli Hajiya Mariya da ke kallon ikon Allah. Tuni Rakel ta miƙe tana riƙe da yaron ta ce, "Wai ba kya ji na ne Nur?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mom." Dungure ta Rakel ta yi ta ce, "Ba za ki tashi ba ne sai na mare ki?" Hajiya Mariya ta ce, "Amma madam kin ga ba zai yiwu su fita ba yanzu ba saboda jego take. Ina za ku cikin sanyin nan?" Wani kallo ta watsa ma Hajiya Mariya ta ce, "Sai aka ce maki a ƙafa muke, wato ku ɗaya ne masu mota ko?" Daga haka ta kuma yi wa Nur tsawa ta ce, "Tashi na ce, ba ma son ki ɗauko kaya don yanzun nan David zai fita ya siyo musu." Ilham ta juya ta wuce sama don kiran Mami, sai ga Mami da friends ɗinta guda biyu, Ummi sun sauko falon. Mami na kallonta ta ce, "Ina yini?" Ba tare da Rakel ta kalle ta ba ta ce, "Lafiya lau." Ai da ta sake yi wa Nur wani tsawa ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba a tsorace. Fuskarta a tsuke ta ce, "Fita mu je na ce ko nan gidan ubanki ne?" Friend ɗin Mami Hajiya Rahina da ke tsaye ta ce, "Amma kuma madam ai gidan uban yaran hannunki ne." A daƙile Rakel ta dinga kallonta ta ce, "To sai aka yi yaya? Idan gidan ubansu ne sai aka yi yaya? Ina ce ita ta haife su." Hajiya Rahina ta girgiza kai ta ce, "A'a, kamar yadda kika ce ta tashi ku tafi gidan ubanta, su ma sai ki bar su a gidan ubansu." Tsaki Rakel ta ja ta ce, "To ba za a bar su ba ɗin. Abin da nake so ki gane a nan shi ne, ai ba wani ya haifar mata su ba, ba uban ya haife su ba." Hajiya Mariya ta ce, "Amma kuma ai mijinta bai mata izinin tafiya ba na ga." Rakel ta ce, "Wane mijin? Ni ban wa 'yata aure ba, kar wanda ya sake laƙaba mata miji. Duk da ma ni har yanzu ba 'yata take ba. Albarkacin mamanta za ta ba su ne ya sa ni zan tafi da ita yanzu. Ban da haka ni ba ta isa ta bi ni har inda nake ba. Yara ne dai suka zama dole in tafi da su don nawa ne, dama an ce min duk 'ya'yan da ban haifa ba ita za ta haifar min su, ba don ita kaɗai Allah ya halicce ni ba." Ita dai Anty Maryam na sama tana jin hayaniyar Rakel ta kasa saukowa. Ganin dai ta dage sai ta tafi da yaran da Nur ta yi ƙarfin halin saukowa falon da ƙyar ta ce, "Sista Rakel, bai kamata ki ce za ki tafi da su ba kin ga." Wani tsawa Rakel ta yi mata ta ce, "Munafuka, muna nan da ke sai Allah ya yi mini sakayya tsakanina da ke. Ba dai 'yata kika jefa a halaka ba, har abada ni da ke Maryam, kuma ni ba yafe miki zan yi ba. Kika sake tsomo bakinki a nan kuma sai na baki mamaki, muguwa kawai." Mami dai ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ummi da ta kasa cewa komai tun ɗazu ta yi ƙarfin halin cewa, "Madam ki yi haƙuri don Allah a zauna a yi magana ta fahimta." Ta gefen igiyar Rakel ta kalle ta ta ce, "Ban san shi ba, fahimta dai ko? To ni ban san wata fahimta ba." Abba ne ya dawo falon ya ce, "Ku bar ta su tafi. Ke kuma ki tashi ki bi ta." Murya Abu Turab suka ji yana saukowa daga stairs ya ce, "No Abba.
Ba za su tafi da 'ya'yana ko'ina ba. Nur ta juya tana kallon sa hawaye cike a idonta. Rakel ta yi wani shewa tana hararsa ta ce, "Hala kai ka ɗau cikinsu ka haife su ko? Ai idan ka ga na fita babu yaran nan yau to a suma ne aka fitar da ni falon nan. Suman ma irin dogon suman nan da ban san waye a kaina ba. Yau dai jikokina ba za su kwana a gidan nan ba. Ko da ita ban yarda ta bi ni ba. Ta sha zamanta kawai, kuma daga nan church na nufa da yaran nan a sa musu albarka kamar yadda ka ga uwarsu ta yi albarka har ta haife su." Mami sai kallon Abu Turab da ke tahowa yake. Sadiq kam tsaye ya runguma hannunsa yana kallon su. Abu Turab ya ƙaraso falon ya girgiza kai ya ce, "Sorry, ni ba za ki fitar min da yara daga nan gidan ba." Abu Turab ya ƙara cewa, "Ni ban ga ta inda za ki fitar min da 'ya'yana ba." Ta yi wani shewa tana hararsa ta ce, "Hala kai ka ɗau cikinsu ka haife su. Kuma ka zauna ka gani, zan nuna ma ta inda zan fita da su." Abba ya kalle su ya haɗe rai ya ce mai, "Ka tafi daga wajen nan yanzu yanzun nan." Ya girgiza kai ya ce, "Amma fa Abba kana ji inda za ta kai 'ya'yan nan." Wani tsawa Abba ya yi masa ya ce, "Na ce ka tafi daga nan yanzu yanzun nan." Rakel ta ja tsaki tana hararar Nur da ke kusa da ita ta ce, "Idan kin so ki biyo ni, idan kuma kin so kar ki biyo ni ki zauna. Hakan ba zai sa jikokina su mutu da yunwa ba. Zan neman musu madara na dinga ba su." Daga haka ta nufi ƙofa tana waƙar church ɗinta. Sadiq ya sauko da sauri ya ce, "Amma fa Abba hakan bai kamata ba." Wani kallo Abba ya yi masa ya ce, "Kai ma ka fita yanzu yanzun nan tun kafin na fitar da kai." Nur ta zube a kan kujera ta fashe da kuka sosai. Limshe ido Abu Turab ya yi, maganganun small mom ɗinsa da ta taɓa yi masa da daɗewa yake mai yawo a kansa. Wanda take ce mai, "Me makomar 'ya'yanka Aliyu, kar ka manta fa. Duk inda za ka musuluntar da ita to ba za ta taɓa barin familinta ba, sannan kansa ba za ta taɓa rabuwa da family ɗinta ba. Aliyu, ya kamata ka ajiye wannan abin ka dawo rayuwa ta daidai. Saboda wannan mistake ne da ka yi shi a rayuwarka gaba ɗaya." Buɗe ido ya juya a hankali yana kallon small mom ɗin tashi, ya ga ita ma kallonsa take. Hajiya Rahina da kanta ta gama ɗaurewa ta ce, "A'a Kanal, gaskiya wannan ba magana ba ce. Ya za ka ce a bar ta ta tafi da su, ka ji fa inda take so ta kai su yanzu. Wai church za ta tafi da su." Ɗan murmushi ya ce, "Kin mance an ce wanda ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba, shi ya ji ya gani kuma ya ga zai iya. Ni matan ma gaba ɗaya ta burge ni, babu kuma yanda za a yi a raba ta da jikokinta, ke ma kin sani ai. Duk inda ta ga dama ta kai su, saboda jikokinta ne." Ummi da ranta ya gama ɓaci ta ce, "Abba wannan fa ba magana ba ce." Kanal ya girgiza kai ya ce, "Ni dai hakan ya yi mun daidai." Daga haka ya juya ya bar falon. Wani kallon gefe ido Sadiq ya bi shi da shi. Haka ma Hajiya Mariya da take ji kamar ta bi shi ta make shi. Mami kam tuni hawaye ya fara sakkowa a idonta. Shi dai Abu Turab ya kasa kallonta. Tuni Rakel ta isa ƙofa ta fita. Suka kusa cin karo da Yakumba da ta rabka uban sallama da kaya niki-niki a kanta. Yakumba ta dire kayan da ke ɗaure a kanta tana kallon yaran hannun Rakel da ke ƙoƙarin fita ta ƙofa ta ce, "Ke ya haka, ina za ki da 'ya'yan mutane da magariba haka? Wani gwanin nan ne ba zai iya shigowa ba sai an fitar masa da 'ya'ya waje cikin sanyin nan?" Ko kallonta Rakel ba ta yi ba ta fice daga falon. Yakumba ta juya tana kallon su Hajiya Mariya da ke tsaye a falon ta ce, "Wace mahaukaciya ce kuma wannan? Ko dai kurma ce?" Hajiya Mariya ta ce, "Sannu da zuwa Yakumbo, ba mahaukaciya ba ce, zuwa ta ta tafi da yaran wai." Yakumba ta ɗan yi waje da ido ta ce, "Ta tafi da su ina za ta kai su?" Ƙarasowa falon ta tana kallon Mami da ta kasa daina hawaye, ta kuma kallon Hajiya Mariya ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Aliyu ya sake guduwa ne?" Ba ta rufe baki ba ta gan shi a tsaye kansa a ƙasa yana rungume da hannunsa. Ta tafa hannu haɗe da kwaɓe baki ta ce, "Ikon Allah, ka gaji da guje-gujen ne ka dawo kenan. Ai dama duk wanda ya bar gida da ƙafarsa to fa da ƙafafuwan nan nasa zai dawo inda rai da lafiya. Ni ba don naka naka ba ne, da na ja maka Allah ya isa a kan wahalhalun da ka sa ƙanina Aliyu. Uwarka kam Dama bakin ku ɗaya da ita da kuma wannan figaggiyar ƙanwar tata. Daga haka ta ja tsaki ta ce, "Na zo ne dama a yi ta ta ƙare, ina Ahmad ɗin?" Daga haka ta ɗau hanyar stairs. Raquel na fita gate, Mr. David ya fito daga mota da sauri yana kallon ta. Da mamaki ya ce, "Raquel, me haka? Ina za ki kai yaran?" Wani kallo ta jefa masa ta ce, "Ina zan kai su kamar yaya? Ba jikokina ba ne?" Buɗe bayan motar ta yi ta shiga. Ya girgiza kai ya ce, "Kina da hankali kuwa Raquel? Kanki ɗaya kuwa? Ina za ki da yaran mutane?" Fitowa ta daga motar ta ce, "Kana ɓata min lokaci, David." Daga haka ni sai in ƙarasa ma da ƙafata. Ta ɗau hanyar gida kamar za ta tashi sama. Ya dafa kai ya ce, "Oh my God." Yakumba na shiga falon Kanal ta gan shi a zaune da laptop. Ya miƙe ganinta yana murmushi ya ce, "Sannu da zuwa, yaya." Ta ce, "Sannu Ahmad, na same ku lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, ashe kin taho baki yi waya ba." Ta ce, "Ka gama ni na mance, wayar a gida ne. Banda yanzu da kai magana." Zaunawa ta yi ta ce, "Ya muka ji da wannan baƙar masifar, wai Aliyu ya dawo da yara. Anya Ahmad baka yi masa baki ba kuwa?" Kanal ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "Ko ɗaya." Ta ce, "To ita Kiristar tana ina?" Kanal ya ce, "Tana gidan. Yanzu uwarta ta zo ta kwashi yaran ma." Yakumba ta ce, "Wasu yaran kuma?" Kanal ya ce, "Yaran dai baki gansu a tsaitsaye a falo ba?" Miƙewa Yakumba ta yi ta ce, "Za ta ina da su? Tare da uwar yaran ta tafi?" Kanal ya ce, "Za ta raine su mana, ba 'yarta ba ce ta haife su? Uwar yaran tana nan falo." Yakumba ta ce, "Ban gane za ta raine su ba." Kanal ya yi 'yar dariya ya ce, "Ai fa tana da gaskiya yaya, jikokinta ne ai." Ta riƙe ƙugu ta saki baki tana kallon shi. Can ta ce, "Ai ni dama tun ba yau ba na san kai mugu ne Ahmad, wallahi kai mugu ne. To muguntar taka ta sojoji sai ya ƙare a kanmu. Ta kwashe min jikoki ka bar ta ta fita, to Allah ya fi ka." Bata jira cewarsa ba ta fice daga falon ta dawo ƙasa tana kallon su Hajiya Mariya da har lokacin suka kasa zaune. Nur kuma sai rusa kuka take. A fusace ta ce, "Amma ku dai an yi garyar yuyuyu. Yanzu duk yawanku a falon nan ku bar figaggiyar mata ta fice da 'ya'ya har biyu." Hajiya Mariya ta ce, "A'a, Kanal ne ya sa ta fita da su, shi ya hana mu aikata komai." A mugun fusace Yakumba ta ce, "Yo dama sai ku kula da wannan wanda ya baro hankalinsa gaba ɗaya a yaƙin Biyafara." Hajiya Mariya ta taɓe baki ta ce, "To ina mu ina ja da shi yaya?" Yakumba ta yi shewa ta ce, "Za ta san jikokina ta fita da su yau. Kin dai san gidan ko?" Hajiya Mariya ta ce, "Na sani." Yakumba ta yi ƙofa da sauri ta ce, "Mu je." Hajiya Mariya ta ɗau hijab da Ilham ta bi bayanta. Tunda suka ɗau hanya Yakumba take ta bala'i kamar za ta tashi sama. Kanal kam ya sha zagi har da na sayarwa. Hajiya Mariya dai sai binta take don tana da assurance ba za su fito ba tare da 'yan biyun ba. Suna isa gidan su Nur, Yakumba ba ta saurari mai gadi ba da ke neman sanin wanda suke nema ba, ta bangaje shi ta shige gidan tana cewa, "Ka ji min mai gadin gidan bala'i." Hajiya Mariya ta bi bayan ta tsaye suka ga Mr. David a balcony, abin duniya ya ishe shi. Yakumba ta kalli Hajiya Mariya ta ce, "Ita ce wannan?" Hajiya Mariya na ƙoƙarin danne dariyarta ta ce, "A'a, ba ita ba ce." Yakumba bata kuma kallonsa ba ta shige falon, babu kowa a ciki. Yakumba ta haura sama, Hajiya Mariya na biye da ita. Ɗakuna suka dinga bubbuɗewa har suka buɗe wani wanda da alamar na Raquel ne. Kwance suka ga yaran duka biyun a kan gado. Raquel na tsaye a press ɗin kayanta za ta fito da zani ta goya ɗaya. Tana riƙe da ɗaya su tafi church. Duk a tunaninta David ne ya shigo, shi ya sa ko kallon inda yake ba ta yi ba. Yakumba ta ƙarasa a hankali ta kinkimi yaro ɗaya ta ce, "To wallahi na sake ganin shegun ƙafafuwanki a gidan ƙanina sai na ari bindigarsa na harbe ku gaba ɗayanku." A firgice Raquel ta juyo. Hajiya Mariya ta ɗau ɗaya yaron da sauri. Raquel ta ce, "Jesus, me ya kawo ku gidana?" Yakumba ta nuna ta da ɗan yatsa ta yi mutsi-mutsi da ido ta ce, "Abin da ya kai ki gidanmu ɗazu." Tuni Hajiya Mariya ta yi waje da Sadiq. Raquel ta bi ta da sauri tana cewa, "Ki kawo yaran nan kar a ji mu a police station, ki kawo ki dawo ki ajiye min jikana." Yakumba ta bi bayanta tana cewa, "A ji mu a bariki ƙarewar station. Kin yi kaɗan ki shigo har gida ki kwashe ma mutane yara, 'yar banza kawai. Ke kika yi cikin da aka haife su da za ki zo mana da rainin wayo?" Ai tuni Hajiya Mariya ta fice falon gidan. Raquel da ke ta vibrating ta juyo tana kallon Yakumba ta ce, "Amma 'yata ce ta haife su, ba wani ya haifa mata su ba."
Na rantse da God of Jacob ba ki isa kin fitar min da yaron nan daga gidan nan ba, yau sai dai a yi duk abin da zai faru. Yakumba ta yi shewa ta ce, dambe za mu yi da ke kenan, to tsaya. Cire mayafin kanta ta yi ta goya jaririn da ya fara kuka tsabar wujijjiga shi da take, ta ɗaure shi tamau a baya, sannan ta ce to taho. David ya shigo falon yana kallon sa a tsawace. Yakumba ta kuma cewa, ki taho na ce ki karɓe shi. Banda raini har kya ja da mutane, kin kwaso mana yara har cikin gida sannan ki zo ki ce ba za a fita da su ba, yo ai ke ya kamata ki kwasa ba su ba. ‘Yarki ya kamata ki kwasa ba su ba, su da suke gidan ubansu. David ya ce ki yi haƙuri don Allah. Wani kallo ta jefa masa ta ce, da za ta can baka ba ta haƙuri ba sai ni yanzu da na zo ɗaukan su za ka ba ni haƙuri. Daga haka ta hanyar ƙofa ta ce, ashe dai ƙaramar hauka ke kanta, na yi zaton sai mun dambatu ne zan bar gidan nan. Ta rufe musu ƙofar, ko rufe ƙofar ba ta yi musu ba, ta ƙara gaba abinta. Rakel ta fashe da kuka tana kallon David ya ce, ai tana kallon David ta ce yanzu ka yi daidai kenan. Daga haka shi ma ya bar mata falon. Yakumba ta dinga masifa ita kaɗai a hanya, ga yaro nan sai tsala kuka yake a bayanta. Ta kai masa duka a baya ta ce, kai don mahaifinka rufe min baki, kar in ajiye ka a nan in yi wucewata. Baka gode wa Allah ba da na je na amso ku a hannun kafirai? In dai ta kakanka ne ai sai dai a baku a gidan Kiristoci. Mata 'yar banza kawai ta zo ta kwashe ku. Ita Hajara ta tsaya tana kuma ita Hajara ta tsaya tana kukan munafurci ta kasa ƙulla komai. Hajiya Mariya na shigowa falo Hajiya Rahina ta ce, Alhamdulillah har na ji sanyi, amma wannan fitina da me tai kama. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah ya kyauta. Mami kam kasa cewa komai ta yi. Hajiya Mariya na buɗe yaron da ta lulluɓe da zani saboda sanyin waje. Sannan da mamaki sai ta ga an ɗaura mai sarƙa ta kuros a wuyanta. Bakinta ta leƙo ta cire ta ajiye a ƙasa. Sai ga Yakumba ta shigo goye da Abubakar da ke tsala kuka. Sauke shi ta yi da alama yaron ya fi son can ne, banda munafunci muna baro gidan ya dinga tsala min ihu har muka iso nan. Ai bai kamata ma mu yi tsaye a kansu ba, don abin kunya ya gama ƙarewa a kanku. Salati ta zabga bayan ta sauke shi ta ce, mayya, har ta rataya masa sarƙar coci a wuya, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, duk Ahmad ne ya ja muku, babu dole sai Aliyu ya tattara ya bar gidan, tun yanzu ya fara nuna masa bai son 'ya'yansa, to ni idan bai son 'ya'yan Aliyu to ni zan so su, dubi fa yaran kyawawa da su kamar Larabawa. Mami ta miƙe ta bar falon. Yakumba ta cire sarƙar ta jefar da ita ta ce, Allah ya raya min ku a tafarkin Islama, ya sa ku zama manyan malaman Musulunci irin su Ibrahim, irin su Ismail Mufti a can waje da kuma Malam Pantami a nan Najeriya. Murmushi Ummi ta yi ta ce amin. Yakumba ta nufi sama tana cewa kuma Allah ya raba ku da hali irin na Aliyu, ƙwaƙwalwarsa kawai nake so ku ɗauko. Falon Kanal ta shiga ta ce, to na je na karɓo su Ahmad, gari na wayewa kuma za su bar maka gidan tunda ba son su kake ba, kai da ganin su kuma ƙila sai dai girman su. Tana magana ne hawaye yana cike a idonta. Hajiya Mariya ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Abu Turab da ke zaune tare da Nur a ɗakin shi yana lallashin ta har ya gaji. Ya zauna yana kallon ta, shi dai ya san in dai Yakumba sai dai in Yakumba ba ta je gidan ba, amma muddin ta sa kafarta a gidan to tabbas ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai ta dawo tare da yaran. Miƙewa ya buɗe ƙofar ya ga Hajiya Mariya tsaye da Sadiq a hannunta, ta miƙa masa shi ta ce, ba ta yaronta. Ɗan murmushi ya yi ya karɓi yaron, bai dai tambaye ta ɗan uwansa ba, ya juya ya koma. Ajiye Manur ya a jikinta ta kalle shi ta ce ɗayan fa? Ya ce yana gunsu. Cikin rawar murya ta ce ƙila baya wajensu. Ɗago kanta yayi yana kallon ƙwayar idonta ya langwaɓar da kai ya ce, Baby shi kenan yanzu duk son da kike yi min kin kwashe kin mayar da su a kan yaran nan. To ni meye nawa makomar tawa a wajenki kenan? Na ga kamar ta babies ɗin kaɗai ki.
Ɗauke kanta ta yi ba ta iya cewa komai ba. Aka bubbuga ƙofar ɗakin. Ya miƙe ya ce, "To ga shi nan shi ma an kawo miki." Buɗe ƙofar ya yi ya ga Yakumba ce ta shigo ɗakin riƙe da Abubakar. Ta kwantar da shi ta ce, "Aliyu, to dai a yanzu Ahmad ba ka da babban maƙiyi yanzu da ya wuce Ahmad. Kamar waɗannan 'ya'yan naka. Idan za ka ji ta tawa, ka tattara naka ina ka su ma ka tattara su ka fita daga gidansa. Ranar da Allah ya sa suka girma sai su tako da kansu su zo su dinga gaishe shi. Ni ba ma wannan ba, gani nake kamar baƙin cikin rahamar Allah yake maka. To ban da haka, ya za a yi a bar wata mai zuwa coci ta shigo har gida ta kwashe 'ya'yanka musulmai ta fita da su? Ka san matar har ta rataya musu sarƙar coci fa a wuya." Nur dai ta sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da yatsunta, shi kan Abu Turab bai iya cewa komai ba, sai kallonta kawai yake. Yakumba ta taɓa baki ta ce, "To dai Allah ya yi mana tsari, ka kwashi yaranka ka bar masa gidan shi da wurwuri. Yara masha Allah haka." Kallon Nur ta yi ta ce, "Ke kam kin yi sa'ar uwa, to me ma to ko ke ma har yanzu kina zuwa cocin kenan ko?" Abu Turab ya ce, "A'a, ita musulma ce." Ta ɗan yi waje da ido ta ce, "To ta musulunta kenan, amma dai da za a ji tattawa shi ne ka samu 'yar uwarka musulma wacce za ta sada ta da 'ya'yanta, wacce kuma za ta ɗora ta a hanya mai kyau. Kuma kwanan nan nake son a yi hakan." Sai a sannan Nur ta ɗago manyan idonta tana kallonta. Yakumba ta ce, "Ato, saboda wata rana za ta iya mayar da su ruwa ne, ita ma ai ta san irin musuluntar da suke yi. Bari in samu Hajara mu ga yadda za a yi a kan maganar." Daga haka ta fice daga ɗakin tana cewa, "Mu muka ga ƙaddara, mun kuma gode wa Allah da ya ba mu ikon ɗaukar ta a yadda ta zo mana, amma dole ka ƙara aure don daidaituwar gidanka." Abu Turab ya ɗan ƙirƙiri murmushi ya kamo hannun Nur ganin mood ɗinta gaba ɗaya ya canja. Cikin sanyin murya ya ce, "Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe insha Allahu matata. Duk maganganun nan da ake hakan ba zai sa na canja ba." Ita dai bata ci ba sai hawaye da ya sauko a idonta. Rungume ta ya lumshe ido ya ce, "Ki yarda da ni Momin Twins." Yakumba ta fita ta buɗe ɗakin su Ramla. Khalisat da Fatima ne a ɗakin. Khalisat ta taso ta rungume ta ta ce, "Umma, yaushe kika zo?" Yakumba ta ce, "Tun ɗazu fa na zo, sai na tarar an ɗauke da yaran da na zo gani, shi ne na tafi na karɓo su. Wace ce wannan kuma?" Fatima ta ajiye wayar hannunta ta ce, "Ina yini?" Yakumba ta ce, "Lafiya lau." Khalisat ta ce, "Baƙuwa ce Umma." Yakumba ta ce, "Ayyo, sannun ki to." Daga haka ta yi gaba ɗakin Mami ta shiga ta kalli su Ummi da ke zazzaune ɗakinsu da Hajiya Mariya ta ce, "To dai Hajara, mijinki ya nuna ɓaro-ɓaro bai son zaman Aliyu a gidan nan, tunda har ya fara barin kafura tana zuwa tana kwashe yara. Don haka na ce Aliyu ya lallaɓa ya bar gidan, ko ya kika gani?" Hajiya Mariya ta ce, "Gaskiya ne yaya, kuma tun da har ta ji daɗin shigowa gidan nan gobe ma sai ta iya zuwa ta ce za ta ɗauke su." Yakumba ta ce, "Wayyo Allah Mariya, ke da kika san komai kenan." Zaunawa Yakumba ta yi ta ce, Abu na biyu kuma Hajara, cewa na ya kamata Aliyu ya ƙara aure kwanan nan, ya auri musulma 'yar uwarsa wacce za ta sa ma 'ya'yansa ido. Allah na tuba tubabbiya babu wani tarbiyyar arziki da za ta iya ba yaran nan guda biyu abin tausayi. Tun da ta fara Hajiya Mariya da su Ummi suke kallonta, ta ci gaba da cewa, "Shi ne na ce in fara shawara da ke kafin in koma gun Ahmad. Ko ya kika gani? Ita wannan ɗin ba ma son ta ba ne. Ba ba ma son ta ba ne, a'a kawai jikokinmu muke jiwa, gwara ya auro cikakkiyar musulma 'yar uwarsa, ta zo su haɗu da yaran a ba yaran tarbiyya. Saboda ni so nake ma idan sun taso su zama manyan malamai." Mami ta ce, "To idan hakan ne mafi alkhairi Allah ya tabbatar." Miƙewa Hajiya Mariya ta yi a fusace ta ce, "Amma yaya baki kyauta ba, in har kika faɗi hakan gaskiya." Yakumba ta yi waje da ido ta ce, Bata kyauta ba, shi addu'ar da ta yi ne bata kyauta ba Mariya." Juyawa Hajiya Mariya ta yi ta fice daga ɗakin. Yakumba ta ce, "Ji shashasha, kamar da ita muka je muka yi cacar baki aka ba mu yara. Mariya fa ba cikakken hankali ke gare ta ba, ko don ba ta san zafin haihuwar ba ne oho, ban da haka.
Yaya ana nema wa yaro abin alkhairi ta hayayyako mana haka, so take 'ya'yansu su tashi babu addini ne ko yaya? Ai ni Aliyu ya gama cutar mu ma gaba ɗaya. Hajiya Rahina ta ce, ai kam maganar ki na kan hanya Hajiya, uwa fa ke ba yara tarbiyya ba uba ba. Ummi ta katse ta ta ce, amma ita ma ba jahila ba ce totally, a musulunci kakanta musulmi ne, haka kuma ƙarwan mahaifinta ma musulmi ne. Ba ka taɓa cewa ba musulma ba ce idan ba kun zauna tare da ita ba ne. Mami ta ce, ai ba don a wulaƙanta ta Yakumba ta faɗa haka ba. Yakumba ta ce, a to faɗa musu dai, kin san idan jika ba naka ba ne to ba ka jin zafin haka. Daga haka ta fice daga ɗakin tana cewa ƙarin aure na Aliyu kuwa ba.